A'udhu billah, bismillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi ahlullah. Bal naqzifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa iza huwa zahiqun wa lakumul wailu mimma tasifun. Sadaqallahu al aliyyul azim. A ci gaba da yin raddi zuwa ga Malam Lawal Triumph Kano, mutumin da muka danna shi yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana da kwarkwata. Mutumin da muka danna shi yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zagi sahabinsa. Mutumin da muka danna yana cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya fito alhali jikinsa akwai mani. Kuma mun danna shi still yana yin ƙarya ga Annabi, domin ya ce wai Annabi ya ce duk wanda aka ce ya yafe ya ƙi ya yafe, to Allah zai yafe kuma shi da Allah. Gun da muka tabbatar da hakan ƙarya ne ga Annabi. To amma sai ya ɗauka wai duk hakan ba cin mutuncin Annabi ba ne, kuma daidai ne. Kuma a hakan ya zo yana zargin mu da cewa wai muna zagin sahabbai. Yau kan ma ɗungurungum za mu danna shi ku ji gun da yake cewa wai muna ce Annabi ya yabi 'yan Shi'a mutanen Iran, alhali sahabban da suka rawaici hadisin da ma Abu Huraira wai duka muna ganin su arna ne, kamar yadda za mu ji ya ce.
To sannan fa su waɗannan 'yan Shi'an da suke ce maka Annabi ya yabe su, kuma suke ƙoƙarin su kafa hujja da littattafan musulmi, su fa a wajen su duk sahabban ma da suka rawaito hadisan arna ne. Abu Hurairan da suka kafa hujja da shi a nan, su a wajen su fa arne ne. To wannan wani irin shirme ne?
To yau ma kamar kullum ina tabbatar muku da cewa ƙarya ne ya kwantara kamar yadda ya saba. Amma idan yana ganin ba ƙarya ne ya faɗa ba, yana da wata hujja ko yana da wani dalili, sai in ce to hatu burhanakum in kuntum sadiqin, zo da hujjarka. Ina ma alƙawarin cewa duk abin da kake tsammanin ko hujja ne gare ka, idan ka kawo mun ɗaya a cikin littafinmu, to insha Allahu zan kawo maka uku a cikin ingantattun littattafanka. Wannan shine. Sannan ko kun san me yasa ya faɗi wannan magana da ya faɗa? To lallai ya faɗa ne saboda ya ji wani ɗan Shi'a ya yi magana akan uwar muminai Aisha, kamar yadda za mu danna ku ji shi.
Bari in sa muku abu na ƙarshe wanda za mu rufe da shi, na abin da wani ɗan Shi'a ya yi kwanan nan game da sabon Annabi.
Aisha munafuka ce, ai mutana ne kun saba samawati. A sama Allah ya ce mana ita mai laifi ce. In ta tuba ila Allah faqad salafa kuma babu inda Allah ya tuba. Arabiya Alqur'ani in wani yayi ne ya tuba, Allah ya da faɗi Alqur'ani, babu inda Allah ya tuba ta Alqur'ani. Ya faɗa mana da cewa ba wasu dawowa ba aya da ne kawo nan. Saboda haka munafuka ce wanda ba daina munafuncin ba, ta ci gaba da wannan kulle-kulle da gaba da Fatima Zahra da Imamu Ali ta iyayen gidan manzon da kawai mace munafuka ce. Ba ruwan Allah da kawada ko shi yana ganin abin bai ba wai kan shi ne haka munafuka ce ba ita ba ta.
Kun san wa yake nufi? Nana Aisha fa.
To da farko wannan ɗan Shi'a da ya yi magana ba da yawunmu yake magana ba, yana magana ne da yawun kansa. Kuma wala Allah da za ka bibiye shi sai ka same shi yana sukanmu da zaginmu da nuna cewa da mu da ku salafawa duk abu ɗaya ne. To da wani dalili yanzu za ka kafa mana hujja da shi? Sannan abinda wannan ɗan Shi'a ya faɗa menene? Cewa ya yi uwar muminai Aisha munafuka ce. To ko ka manta da cewa kai ma ɗan uwanka Basalafe ya kira Imam Ali alaihi salam da munafiki? Idan ka manta, Bari mu sake danna ma don mu sake tuna ma kamar yadda za ka ji.
Kuma billahi lazi la ilaha illa huwa, ba wai abin da ya sa nake faɗi wannan magana, ba wai Malam Suleimana Adam faɗin shi da ce Sayyidina Abubakar munafiki ne yasa ni na yi fushi dan zo in kirkiro karya kamar Sayyidina Ali ne munafiki ba. Ba wai haka ba, Sayyidina Ali munafiki ne. Ni na tabbatar cikin zuciya na Sayyidina Ali babban munafiki ne. Billahi lazi la ilaha illa huwa, na tabbatar babban munafiki ne. Amma malumman mu ahli sunna ne ba su son mu faɗi. Tun na farko, tun wurin shekara 1000 da ya wuce, su ne ba su son mu faɗi. Amma Sulemana Adam na son mu nuna ma al'umma cewa Sayyidina Ali munafiki ne. Ai ba mu sani ba ne, mu mun sani, amma muna rufe mishi asiri ne.
Banda wannan basalafe, shi ma marigayi Albani Zaria ya faɗi cewa su Umar 'yan daba ne, su Hamza 'yan tauri ne. Da ya zo kan Imam Ali sai ya ce su Aliyu 'yan kulob ne, zuwa suke yi su sha giya su fito suna tambele su yi terrorizing ɗin mutane, kamar yadda za mu ji ya faɗa.
Sayyidina Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele a terrorizing mutane. Annabi bai yi musu kulhu wallahu kafa uku ya tsine musu albarka ba, sai jawo su a jika ya gyara su.
Kaga ko wannan magana da marigayi Albani Zaria ya faɗa, ko an sa ma wuƙa a wuya ba za ka iya kawo gunda Imam Ali ya je shi club ya sha giya ya fito yana tambele ya yi terrorizing ɗin wani ba. Kaga ko kenan ya tabbata ƙarya ya yi ma Imam Ali, kuma zagin Imam Ali alaihi salam ya yi. Duka waɗannan ba ku gani ba sai abin da wani ɗan shi'a ya yi. Yana da kyau kafin ka zargi wani ka fara duba gidanka. Idan akwai datti a ciki, fara tsaftace dattin da ke gidanka kafin ka hango na gidan wani. Sannan wannan bawan Allah ta kai ga ya fito ya yi maganganu da yake nuna cewa bai ma fahimci maganar da ake nufi ba, domin kuwa ya ce a bisa wancan magana da wancan malami ya yi kenan har Imam Ali alaihi salam ya juya, domin cewa aka yi wai sahabbai sun juya, kamar yadda za mu ji ya ce.
To sannan a fassarar da shi wancan yayi wa hadisin cewa idan kun canja, ya ce da sahabbai ake, Allah zai kawo wani. Ma'ana a wajensa har Sayyidina Ali fa yana ciki. Sayyidina Ali ba sahabi ba ne? Da haka yanzu a wajensa Sayyidina Ali da duk waɗanda suke tare da su na sahabbai sun canja, yanzu mutanen Iran su ne mutanen kirki.
To da farko akwai buƙatar ka sani wannan hadisi, kamar yadda malamai hatta ma na ahlus sunnan yadda suka yi ishara a kai, yana nuni ne akan duk sanda Larabawa suka juya baya, to Allah zai canza waɗannan Larabawa da wasu Ajamawa mutanen Farisa. Hatta Malam Abubakar Mahmud Gumi ya ishara zuwa ga haka, amma abun mamaki baka gane ba, har ka fito kana nuna cewa kenan yana nuna hatta Imam Ali alaihi salam ya canja, alhali ba haka ba ne ko kaɗan. Sannan wani abun da zai burge ku shine ba fa 'yan Shi'a kaɗai suka fassara wannan aya haka ba, hatta ahlus sunna amma masu adalci sun fassara wannan aya a yadda muka fassara. Akwai buƙatar mu saurari wannan malami daga Azahar yadda ya fassara wannan aya.
كافة الأخوة والأخوات أبناء مصر والأمة العربية الإسلامية عامة أن يرجعوا إلى تفسير النبي، أقول تفسير النبي صلى الله عليه وآله وسلم للآية الأخيرة من سورة محمد. يقول في المولى تبارك وتعالى: وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم. وإن تتولوا يستبدل قوما غير. انتبهوا يا عرب، انتبهوا يا أبناء الجزيرة العربية، انتبهوا يا مصريين بالذات، يا مصريون بالذات، انتبهوا لهذه الآية. النبي صلى الله عليه وسلم لما تلاها وكان الصحابة من حوله فسألوه: يا رسول الله، من هؤلاء القوم الذين إذا تولينا وتقاعسنا عن نصرة ديننا استبدلنا الله تبارك وتعالى بهم؟ النبي فسرها، وذا رواية البخاري وقرأ ابن كثير والقرطبي وجميع تفاسير أهل السنة والجماعة، ارجع إليها الآن. كان عندك تفسير ابن كثير، تفسير القرطبي في بيتك، شوف تفسير النبي لهذه الآية أستاذ خيري. كان بجواره سلمان الفارسي ووضع يده على رأسه ثم قال: هذا وقومه، هذا القوم، وإن لو كان الإيمان بالثريا لناله رجال من فارس. وإن تتولوا عن نصر القضية الفلسطينية يستبدل قوما غيركم، وإن تتولوا عن مواجهة غطرسة أمريكا يستبدل قوما غيركم. مش عيب علينا إحنا أن نختلف على مضيق هرمز، أن نختلف على أن نعطي بترولنا وغازنا لأعداء أمتنا. أنا أجد من العيب ومن العار علينا كعرب أن تهبط طائرات العالم الإسرائيلية في المطارات العربية ولا نسمح للطائرات الإيرانية أن تهبط في مطارنا. ليس هذا من باب أنه إيران لها مصلحة. ما الذي تريده مصر إيران من العالم العربي؟ تريد بترولهم، عندها بترول. تريد أكلهم، طعامهم.
لكن هناك صراع،
صراع متأمرك.
To kun ji, da yake malamin Ahlus Sunna ne mai adalci, yadda muka fassara haka ya fassara ayar, ba wani abu daban ba. Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.